Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Karatu mai taken warware karatu mai taken bayyana jahilcin Asadus Sunna akan karatun da yake yi na nuna kurakuran malaman ɗariƙa, inda yake ci gaba da ɗauko littattafan Shehu Ibrahim yana nuna cewa kafirci ne a cikin littattafai, tare da bayyana wasu kurakurai da wasu maganganu da shi ma Mai Dubun Isa ya yi, wanda ta kai wanda ya yi. Idan ba a manta ba, Mai Dubun Isa ya fito ya yi zage-zage da ya zagi manya-manyan bayan Allah, manya-manyan malamai a jihar Kano, wanda ta kai ga zuwa yanzu an kama shi yana garkame. Ku biyo mu dai yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin yacca wannan karatu zai kasance mai matuƙar muhimmanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa cikin addinin Musulunci, barkanmu da Juma'a. Allah ya ba mu albarkacinta. Ina so in yi ɗan yi magana akan topic ɗin da kuka gani. A yanzu nake ganin Asadus Sunnah yake magana akan littafin Maulana Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota. To farko ina yin istighfari: astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Allah, Allah, na san wannan jaraba da ka mana da irin su Asadus Sunna, Asadul Izala. Allah, laifi muka yi ka jarabe mu da shi wannan wato jaraba. Kada mutane su zata ko wai jaraba na wannan irin kunkurmin jahilci, irin abin yana bani haushi, irin ga mutum yana sakan irin wannan jahilci kuma yana tabajjuhi da shi, wato har yana jin daɗi. Babban abin wannan ɗin banda mu da Allah ya jaraba, saboda in wanda Allah ya dan bashi haske a cikin ilimi yana jin jahili yana sakan jahilci, to sai ga abin yana ƙona mai rai kuma yana tutiya kamar ya gane. Na biyu, wanda zaka tausaya wa mutane da suke zata ko gaskiya yake faɗa, har zaka ga mutane irin na kusa da shi suna iyo, suna ganin kamar an faɗi wani kaba'ir ko wani wannan. To Allah, wallahi ka jarabe mu da Asadus Sunna. Jarabar, kada mutane su tawai ko wani damuwa ko wani, a'a, jarabar irin yadda yake Allah ya yi wa Asadus Sunna ta babbar baiwa. Babbar baiwar da Allah ya masa ita ce kunkurmin jahilci. Malam, kai, Allah kana yin baiwa, Allah kana yin baiwa. Ka jarabi, ka yi wa Asadus Sunna wata baiwa, ita ce wani kunkurmin jahilci da ka jarabe shi da shi. To babban abin masifar ita ce wato babban abin masifar ita ce yana tunani ko ya gane. Wallahi ina gani yana bayanin littafin Malam Tijjanin din na malam, sai kamar in yi kuka, ina ganin jahilci. Abin tausayin wato mutanen da suke ganin kamar ya gane, kuma shi wannan abu abu ne na ilimi wanda sai masu ilimi ne za su gane. Ko ka zo ka yi bayani, awan ba za su gane ba, nashi za su ɗauka. To amma za mu yi ƙoƙarin ɗan bayani daidai gwargwado. Wato farko abin da nake so in faɗa shine, Allah mun tuba, Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, mun yi laifi ne ka jarabe mu da Asadus Sunna da irin wannan kunkurmin jahilcin nashi. Wallahi sai ka dinga jin wayya aka yi ma irin wayan nan. Ni sai dinga ganin Asadus Sunna bai jin kunya ya zo ya wa'azi. Wallahi sai in dinga ganin, duk da most ɗin yan izala suna da wannan sifar. Allah, sai in dinga gani yanzu Asadus Sunna bai, sai in dinga ji mai kunya. Ka sa akwai abin da mutum yake yi na yi, sai ka dinga gani ya kamata ji kunya, in bai ji kunya ba kai sai ka dinga ji mai kunya. Wallahi ni Asadu Sunan yana magana ji mai kunya nake yin, dinga ji kamar nitse ƙasa. Wallahi abin yana sai in dinga jin kunya wallahi, saboda irin wannan jahilci kuma mutum ya dinga tabajjuhi da shi. Abin ban sani ba mutane ko sun gane me nake so. Kusan Allah ya samu dace. Zan fara da maganar Mai Dubun Isa.
Na farko, Mai Dubun Isa da daɗewa na san shi, wato ina bibiyan, ina jin waƙoƙin shi, kuma ina jin abin da ake faɗa a kan shi. Shine ma'anar na san shi, ban san shi one on one ba. To amma ni na da na uslubin, kun san kowa yana da uslubin shi a yanda ya fahimci addini, a kuma yanda yake nashi da'awar, yake faɗakarwa, da kuma yanda na fahimta. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wato na farko dai zan fara ajiye muku wata ginshiki. Duk abin da Mai Dubun Isa yake faɗa a kan Shehu Ibrahim da bayan Allahnmu, bayan na faɗi bayan Allah ne, ina da wanda nake, ina da mutanen da na yarda da su, in sun yi magana kankance, eh, wannan magana kankance, saboda wannan magana, wannan malaman malamai ne na Allah, malamai ne suna da ilimi da gaske, sannan kuma ba sa faɗan sarrai. Wannan guda biyu shake nema daga wajen malami. Malami yana da ilimi da gaske, ilimin nashi akwai tsoron Allah, sannan kuma bai faɗan sarrai. Kuskure wannan ba wanda ba in ba manzan Allah ba. Saboda haka ni ba na jin maganganu a wajen kowa da kowa. Ina da malaman da yake wannan. Kagan aka ce ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, to ra'ilul awwal ɗin nan namu, irin su Maulana Shehu Atiku, irin su Maulana Shehu Man Tijjani yan mota, irin su Maulana Shehu Man Sani Kafinga, irin su Maulana Sharif Abdulmajid, irin su Maulana Shehu Malam Jafaru Katsina, irin su Shehu Malam Yahuza Zaria, irin su Malam Abdulkadir Zaria, irin wayannan ra'ilul awwal din da wasu daga cikin ra'ilul thani. Wato duka wayannan, duk abin da za su faɗa suna ƙoƙarin su kiyaye abin da yake Allah da manzansa. Duk abin da za su faɗa, ko da wani kunnen shi ya ji mai wannan, to abin da suka faɗa akwai gaskiya ce, sai dai wani bai fahimta ba. To sauran ma kowa yana yi. To amma matsalar shine akwai abin da nake so, wannan kuma na dan nasiya ne ga mai zama tamhidi ga kowa ma, dan na magana ne akan yadda ni nake fahimta. A cikin wannan tafiyar tamu akwai mutanen da suke bayan Allah ne. In nace bayan Allah, wato salihai ne, amma ilimin su kaɗan ne, ilimin su kaɗan ne. Su da kansu yanda suke fahimtar maganganun irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, irin su Shehu Ibrahim, irin su ma Tijjani na 'yan motan, su fito suna magana, za a ga ba yanda su bayin Allah suke nufi ba za su zo su yi magana. To amma su mutanen akan kansu mutanen kirki ne, akwai irin wa'annan. To shine za a ga ko a cikinmu naƙadi ga irin wa'annan yana da wahala. Eh, shi ma ya kamata mutanen mu ku gane wannan. Akwai mutanen da yake mutanen kirki ne, amma ilimin su ba su da ilimi sosai. Mutanen kirki ne, bayin Allah, waliyai ne, amma ba su da ilimi sosai. Suna da ilimin su na gyara ibada da sauransu. To idan wayancan irin su Man Tijani, kamar irin su littafin nan na Man Tijani na mota, kaga kowa zai zo yi wannan. To in ɗaya daga cikin irin wayannan ya faɗa, to kai in ka zo, maybe mutane su yi misquoting ɗinka, su gani ko kana wato abin da ya faɗa gaskiya ne. To ina tamhidi ne akan manhajina. Na'am, shi Mai Dubun Isa, duk abin da ya faɗa akan Shehu Ibrahim da irin su Man Tijjani ne mota musamman, shine ake magana kai, ga baki ɗaya ƙarya ne, bai fahimta ba. Kuma da Mai Dubun Isa ba wani karatu ba ne da shi, ballantana ya samu mabadi'u, abin da yan izala gaba ɗaya suka rasa. Yan izala yanzu za ga ko wani yana yawan ce min aya da Alkur'ani, aya da Alkur'ani. Yan izala fa suna buƙatar san qawaid na ilimi, suna buƙatar san yaya ake tattaro abubuwa a fahimta. Zan ba ku misali akan Asadus Sunna ɗin nan. Duk abin da Mai Dubun Isa yake faɗa akan Shehu Ibrahim ƙarya ne. Duk abin mu'akhazat ɗin da ya yi wa Man Tijjani mota ƙarya ne, ba haka ba ne, bai fahimta ba, ƙarya ne, bai fahimta ba. Amma ina da wani usulubi, shine idan mutum ya zo yana kare manzon Allah, yanzu kuma waƙar da ya yi yana faɗan cewa a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin abu, na manta waƙar dai, wanda kowa ya ji ta yana referring da Shehu Ibrahim da mabiyansa. To ni ba zan fito in yi raddi ba, saboda Annabi yake magana a nan. Wannan na magana ni akan kaina, duk da na san ƙarya yake yi, ba zan fito in yi raddi ba, saboda yanzu Annabi yake magana a riƙe. To ni a nan sai in fahimce ta, to okay, ba dai ka ce mu riƙe Annabi a saki kowa, To ai Shehu Ibrahim din ma shi ya fara ce mana a saki kowa a kama manzon Allah. Saboda ni a manhaji na, kamar yadda na faɗa muku, idan muna faɗan Shehu Ibrahim, kamar yadda Malam Tijjani yana faɗan Shehu Ibrahim a cikin littafin nan nasa, yanzu nan yana yaban Shehu Ibrahim ne. Yanzu a duniyan Shehu Ibrahim yake, a duniyan waliyai yake magana. Malam Shehu Man Tijjani mota da zai zo yana maganan manzan Allah a duniyan nubuwa ta annabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga wato ko tunanin Shehu radiyallahu anhu ba zai ba wannan. Astaghfirullah, mu muna da wani ladabi. Misali yanzu mu anan ba za ma mu kawo su ba, saboda a maganan wilaya tana da ƙarfi. Dole kafin ma mutum ya zo yanzu irin su Asadu suna kafin zo suna fassara littafan su Malam Tijjani mota, sai sun fahimci menene wilaya. Zan ba ku misali a baitin farko wanda ya kawo don nuna muku cewa wato akwai jahilci. Iza na ce shi abin da yasa ake cutan mu, abin da za mu yi raddi a cikin ilimi ne mai ƙarfi, ba kowa ba ne zai gane. Shi sa Asadus Sunnah ya yi kaɗan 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 ɗin ya gane. Ko yanzu da an zo an masa bayani, za ga ba zai gane ba, saboda ilimi ne mai zurfin tsiya, mai zurfi. Sai kafin ka zo kana fassara littafin Shehu Ibrahim, ko ka ɗauko wasu lafazin su ko irin su ma Tijjani mota, sai ka fahimci ma waye wali, waye wali, menene wilaya, menene wilaya. Wanda ma Tijjani a farkon sadarin, duk mutumin da yake da ilimi, a farkon sadarin yayi bayani, yake cewa ilmuhum fillahi da'aban ko fi sifati. Ban haddace ban, na ba kuma littafi a gabana, amma yana magana fi sifati au fi asami. Ka gani nan sifat da asami, yanzu sai ka san ma'anansu, yaya ake ta'amuli da su. Na farko kaga shi Asadu suna da yazo ce shuguluhun fillahi da aban, bai tsaya ya bayani ba, kawai sai wuce. Amma can da yake so yana so ya sharri, sai tsaya dinga kaji ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma nan da aka ce shugulun su a cikin ɗabi'ar su a cikin Allah ne kawai su, ya tsaya ya nuna mutane an ce ba almajiran Shehu Ibrahim su lamarin su gabaki ɗaya Allah ne mana. Ya tsaya ya wannan, yana zuwa sai fasara ya wuce. To maganar inda take shine a cikin sifat da asma. To in ka fahimci nan wajen gabaki ɗaya, to shi zai fassara maka sauran baitukan. Amma kai ba za ka ji yana cewa na tsallake ne na zo. To ya za ka tsallake bayan kowanne yana da tarabuti, yana fassara maka shashe shashe ne? Sai ka fahimci wancan, sannan ma ka fahimci waye ma Tijjani yan mota. Ma Tijjani mota da ya ce soyayyar Shehu Ibrahim shine addinin shi, ka taɓa ganin an ce ma gashi ma Tijjani mota ya ce wa Shehu Ibrahim akbar? Kaga sai ka ajiye ma'anan nan, menene ma'anan soyayya shi ta ce addini, sai ka fahimta. Astaghfirullah, wallahi jama'a ya kamata Allah ya ba mu haƙuri, wallahi astaghfirullah. To ni na da wannan usulubin, idan ya zo ce yana ɗaukaka manzan Allah ne, to ko yana ƙasƙantar da wanda wannan na san kuma a hanyar ƙarya ce, to zan iya jurewa. Ba zan iya zuwa zan ce zan yi intisarin wani waliyi na, zuciyata ba za ta ɗauka ba. A nan wajen ba zan yi intisarin wani waliyi da na yadda da shi ba, wallahi na san ƙarya yake yi kuma ya zalunci Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, amma ba zan iya ba, ba zan iya ba. Sai na ganin kaina, okay, na farko ni yanzu na ajiye kaina a wata da'ira wadda Shehu Ibrahim din ma bai ajiye ni ba. Ai a da'irar annabi Shehu Ibrahim ya ajiye ni. Sannan Shehu Ibrahim annabi ya nuna mana gabaki ɗaya. Duk abin da wani zai faɗa wallahi akan annabi, ni sai in ji bai ƙara bai faɗi komai ma akan abin da Shehu Ibrahim ya gaya min akan annabi. Wallahi duk abin da wani zai faɗa akan manzon Allah, bai faɗi komai akan abin da Shehu ya faɗa min akan annabi ba. Wallahi duk abin da wani zai faɗa ya zo yana maganan shi annabi, shi menene din manzon Allah, shi menene kaza da kaza, wallahi sun ji bai faɗi komai akan na Shehu Ibrahim ba. Maimaitawa yake kuma ya taƙaice lafazin shi akan na Shehu Ibrahim, kuma bai faɗi komai ba akan na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, akan abu yanda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Idan magana ce cewa annabi sak, duk wanda na sani ya fara cewa annabi sak Shehu Ibrahim a cikin lafazi wanda kuma ba wanda ne ya faɗan shi ba, kuma ka zo kai kana surutu ba, wanda ya faɗa a cikin tsari na rubutun larabci wanda yake nuna maka annabi sak, sannan kuma aikace haka ne. Wallahi ba ku san Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim yana cewa, ina yawan maimaita muku wannan baitin, wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniya. Na rantse muku da Allah, duk masanin balaga ya zo, me yake kawo a yi rantsuwa?
Sannan la tulfi li Ahmad thaniya, ba ka ganin na biyun manzan Allah. Thaniya huna nakira, la tulfi la annafiya, annakiratu fi siyaqin nafi tufidu madha? Tufidu al-umum. Kaga nan Shehu Ibrahim na gaya mana cewa annabi sak sak a duk sifofinsa, a duk iyawansa, a duk komai nasa. In ka ɗaɗɗauko sauran baitukan shi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, bika faika ribhul khalqi turran wa khusruhu wa gairuka lam yulfu ladayhi nakira. Komai yana wajenka ya Rasulullahi, waninka ba a samu kan wannan tsilin kan dabinin nan ba a same shi a wajen shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Kana tatabbu'in diwani, kai ka isa ma ka zo ka faɗi wani abu har ka ce ka faɗi wani abu da Shehu radiyallahu anhu bai faɗa ba? Ka bar abin da wayan za su dinga faɗa, ka bari. Shi sa a ka'idar ilimi, duk mutumin da ya zauna kan kujera yana ta'amuli da wanda ya yi magana ne ko malamin da ya wannan ba kowa akwai wanda zai su dinga fahimtar abubuwa daban-daban. Saboda haka Mai Dubun Isa tataccen makaryaci ne, tataccen alzalimi ne. Ban taɓa masa raddi ba sai yanzu, kuma munasaba ce Allah ya sa ba akan ya faɗi annabi ba ne, alhamdulillah, akan abin da ya na ga Asadu Sunna ya shigo da magana. Yanzu da Asadu Sunna nake, to shine nake faɗan mawkifi na akan Mai Dubun Isa, ba dan wannan ba, saboda na sha jin wani ɗin shi, na sha jin abin da ban taɓa magana akan shi ba. Na lazamci sukuti saboda me? Ba zan iya, na san abin da ke faɗa ƙarya yake yi, kuma azalimi ne, ya zalunci Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zalunci man Tijjani na 'yan mota, kuma sai Allah ya kama shi akan wannan sharrin da ya musu. Amma a cikin waƙoƙin shi da yake faɗa, wanda kowa ya san da Shehu Ibrahim da almajiransa yake, ni ba zan iya ba, saboda kai inda ma za ta rikice, wallahi sai in bi bayan shi a wannan lokacin, tunda annabi yake kira. Wannan mawkifi na nake faɗa, wallahi mawkifi na, da za ta rikice zan iya rufe ido in ba wa Shehu Ibrahim haƙuri, in ce kuma na san za ka yi murna da ni, in bi layin shi a haka. Ina jin cewa na san a jahilci ne, amma sai in bi layin saboda manzan Allah, girman manzan Allah. Kuma ni haka na fahimci Shehu Ibrahim, kuma haka na fahimci Shehu Ibrahim ya koyar da ni. Haka mazhabin Shehu radiyallahu anhu yake a matsayin manzan Allah. Shi yasa mutum kuma haka mawqifi na akan Abdul Jabbar. So ɗaya na taɓa yau Abdul Jabbar raddi a lecture, amma farko farko da kadiyar Abdul Inyas ta zo, duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa ba haka ba ne akan Shehu radiyallahu anhu. Amma a lokacin tun da yana maganan manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah, dole ne luzumta su. Wani maganan ya faɗa akan Shehu sai in ji bakin ciki, amma haka zan haƙura saboda yanzu manzan Allah ake magana. Eh, manzan Allah. Eh, to amma lokaci ya zo sai ka faɗa ka ce wancan abin da aka faɗa akan Shehu Ibrahim ƙarya ne, ba a lokacin da kake daura da annabi ba. A'a, kana so yanzu ka yaya gubar. Eh, kana so yanzu ka yaya gubar da sauransu a wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ni ina ba na ce wai dole mana jin na shine daidai ba, amma ni abin da na fahimta kenan, kuma ina tsoron halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na son yi kuskure a cikin ta. Gwara kai kuskure a halar kowaye da kai kuskure a halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kiyaye dukkanin wani abu na wilaya. Kamar yadda na gaya muku, duk mutumin da ya san menene wilaya ba zai dinga wasa da ita ba, saboda ita wilaya ba komai bace in ba irsin nubuwa ba. Saboda haka raina wilaya raina annabi ne sallallahu alaihi wasallam, raina wilaya raina annabi ne. Wannan shine mawkifi na akan Mai Dubun Isa da a wannan yaron Asadus Sunna ya zo yana so ya ɗauke shi ya zama da shi wani topic of today, cewa an kama shi, ba sa son shi, menene menene menene, wani abu ba abu ne da ya shafi ka da sauransu. Ya ɗauko maganganun Shoman Tijjani mota yana ta wannan da jahilcin shi da bai gane ba da sauransu. To abubuwa da yawa da littafin a gabana yanzu da sai wannan, amma na gaya muku baitin farkon nan wanda yake fassara shi shine asali da ya kamata ya gina komai nashi. In ka ce kana so ka fassara da Shoman Tijjani ya ce to su shugulunsu a cikin Allah ne, au fi sifati au fi asami, to sai ka tsaya ka yi wa mutane bayani me ake nufi da sifan, yaya kuma ake shigaltuwa da sifar Allah a cikin asma ɗinsa, yaya ake yi, menene istilahin mutasawwifa a kai, sannan mai addini ya ce, sannan ya ake karewa a cikin sifofin Allah, sannan in an kare meye natijar.
Haka sunayen Allah in an kare a ciki, wato in mutum ya shagalta a ciki, menene ma'anan shagalta a ciki? Shine ma'anan ka sa littafi kana fassara, ba wai ka zo kawai kana fassara lafazi ba, ba wai ka zo kana fassara lafazi ba. Eh, in aka ce lafazi za a dinga fassara, ko Qur'ani ba zai sha ba. Me yasa ake samun mulhidai da suke zuwa suke Qur'ani na kadi? A'a, in ka ce sai ka tsaya kowane lafazi kana fassara shi, kana bayanin shi yanda masu fannin suke nufi. Kamar Lawan Triumph ne da ya zo yana magana akan wancan yaron, yana magana yana cewa yana kawo maganganun malaman hadisi, yana cewa sun ce annaqlu fi hazal ilmi. Wannan al'ilmu huna ilimin hadisi. Sai mutum ya ɗauke shi wai abin da na gaya muku suke kuskure kenan. Idan a ilimin hadisi kaje ana cewa al'ilmu, to ilimi a nan ilimin hadisi ake nufi, ba ilimi bi ma'anahu al'am ba. To sai ka zo kana bayani, kana bayani. To abin da zan rufe da shi shine, kafin insha Allah ma za mu zo son da ya ce zai ɗauko wannan littafin, to ma za mu dinga, ni ma yanzu zan ba wa kaina in dai ya ɗauko ko shi kashi ba ko wannan, duk inda ya ɗauko ya fassara ya wannan, za mu ɗauko muku bayani. Ya ce ilmuhum wa irfanuhum ko kal anbiya dunal malami. Nan jama'a, ko ban muku bayani ba, ban ce komai ba, duk mutumin da ya san balaga ya je, shin dole ne mushabbahu da mushabbahun bihi dole ne sai sun dace a cikin wajen shabai ga baki ɗaya? Cikin sifa ɗaya ne au sifat, wannan kenan. Sannan tashbihi ne. Matijani yana gina wannan maganar tashi akan abu guda biyu. Magana ta ɗaya akan al'ulama warathatul anbiya. Wannan irsin da kake gani, kai zaka zo ka fassara shi ka ce al'ulama malama magada annabawa ne, kai kan ba wasa ba ne. Irsi ne hakikatan, ba kamar dukiya ne da ake ganin ta zahiri ba. Irsi ne hakikatan. Abin da kuka rasa kenan yan izala da yawancin waɗanda ba sa gane irin maganganun bayin Allah. Idan an ce na gaji ilimin nubuwa, al'ulama warathatul anbiya'i, na gaji aikin annabawa, wato hakikatan aikin ya zama ni na zama shi, shine ma'anan. Wa in kana, in kana da zauki na sufaye, zaka ga cewa akan darajat ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaji Allah gabaki ɗaya, gabaki ɗaya shi ya gaji Allah ta ibarori da Allah madaukin sarki yake faɗa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ne raufur rahim. To yanzu Allah ya ce annabi shi kadai da usulubin taqdim wa haqqu ta'khir, bil mu'mina raufur rahim. Kaga yanzu ai ba za ka ce shine Allah ba, za ka ce shine Allah ba. Yanzu annabi nan sai ka zo maganar ta man Tijjani mota ya yi ninkaya cikin au sifatin au asami. Allah za mu takaita nan saboda datan yana so ya kawo matsala. Amma abin da nake so in ga in ce insha Allah wani lokaci za mu ɗauko mai bayani abubuwan na gaya muku, ilimi ne mai zurfi. To man Tijjani yana magana da ita irin wayannan asalib din, yana magana ta irin wannan asalib din. Insha Allah na gaya muku ba kowa ba ne zai gane. Mu kanmu wani lokacin zaka bayani daidai gwargwado saboda abin zauki ne. Eh, to bawan Allah zai zo ya gaji manzon Allah a cikin Ra'uf da Rahim. Shi kuma kasan annabi shine masdari. To yanzu ni idan ina kallon irin waliyai cika ku, musamman irin su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai ka in ka kalle su da cewa ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaji manzon Allah cikin Ra'ufur Rahim, sai kaga irin ƙoƙari da cika da Shehu Ibrahim a cikin Ra'ufur Rahim, kaga sai ka ce Shehu Ibrahim kan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi shine masdari, ba Shehu Ibrahim ba asali ba ne, ya kwashi kaso mai yawa. To a irin shi ne su man Tijani sa suna magana ilmuhum wa irfanuhum kal anbiya, ba wai su annabawa ba ne. Tun da dama na ga maka sai an koma dai wannan asifat din da asami, sannan ka fahimci wa'annan abubuwan da sauran baituka ma wanda man Tijani ka kawo a ciki. Wannan dole sai ka mai da su mabda'i, sannan zaka gina wayannan fahimtar. Ka daina jin wa'ansu suna faɗan abin da ba a gane ba. In za ka yi naƙadi, ka yi dilin da mai ilimi ya ce, mai ilimi ya ce, ba fassaran wani ba. Wanda zai fassara ma kai ƙararraka, wannan shine shi wanda ya rubuta.
Amma ba haka ba, shi mutum da malami malami ne ma Tijjani Mota sufi ne, sai ka ɗauko ka ajiye ta a duniyar ilimi, wanda dukkan wani muƙawimat ɗin Asadul Izala bai da shi. Babu kuma wani malamin Izala. Yanzu ba ga Dr. Sani Rijiyar Lemo ba, ya je ya ɗauki littafin Shehu Ibrahim, gashi na ya zo ya zama yayi wato ya kunyata. Ka gani, ni ne wanda na fara nakadin wannan littafin a Misra, a zawiyar mu, in ɗaliban mu ba su manta ba. Duk da ni lacca na yi. Abu ne wanda kana ɗauka za ka ga cewa jahilci kawai. Na ganin wani yaro ya fito ɗan kankan yana kasan Izala suna da tabajjuhi, sun zata sun gane ne. Wallahi wani yaro yana maganan wai shi wannan littafin yan ɗariƙa ba kaza da kaza ba, wai mutum ya ɗauko sai da nuna ka malamin ku ya nuna jahilci tsantsa, jahilci tsantsa, abin da bai gane ba. To ina ba ku shawara yan Izala, duk abin da ba ku gane ba akwai malamai matabbata. Ba za ku ce wasu fito su wannan, ku je wajen su ku dinga tambaya kafin ku zo ku yi naƙadi. Za ku dinga ɗaukan abu a titi ba. Asadus Sunnah kuma ina baka shawara, wallahi ka je ka haƙura, ka je ka yi karatu. Kuma saboda karatun ba ka je ka ɗauki littafi a fassara maka, ya haƙuri ka gane, saboda kana da wata babbar baiwa da Allah ya mata jahilci. Wallahi Allah ya wa Asadus Sunnah wata kyakkyawar bauta ta jahilci, ga kuma alfahari da jahilci. Allah ya kare mu. Wannan shine. Amma duk abubuwan da jama'an mu za ku ji yana faɗa, wallahi ma Tijjani Mota babban waliyi ne, wallahi tallahi, bawan Allah, malami na Allah, malami. Ni ma insha Allah zan nemi littafin a wataƙila zo ina karantarwa ma insha Allah, in Allah da ba da lokaci. Ina da abubuwa ne da yawa aka yana wallahi, shi yasa da ba da haka nake kunna video wannan wayata da sun yi, wallahi bana komai da sun yi. Wani lokacin na kwance ne ina huta, wani lokacin na gama ibada, sai wani lokacin ma wani littafin usul fiqh ne kaza ko wannan sai, amma a lokacin kawai saboda ba sa buƙatar nazari, nazarin me zaka a cikin jahilci. So insha Allah ba ɓata lokaci ba za mu fara karatun Ruhul Adab. To ina jin shi ma wannan littafin zan dan kawo shi mu yi bayanin shi daidai gwargwado insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara bayin Allah mu nutsuwa da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin su. Allah Ubangiji ya yafe mana zunubanmu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ƙara mana son bayin Allah mu nagari, Allah ƙara musu kusanci da manzon Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatu kenan aka saurara daga bakin wani shehin malami inda ya warware jahilcin Asadus Sunnah da na Mai Dubun Isa gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da mutane kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.